Kar dai ku manta ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shirye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barka da sake haɗuwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya da kuma yadda za a sarrafa su cikin sauƙi in Allah ya yarda. Kowa da kowa, ina yi muku fatan alkhairi. Insha Allahu yau wata bayani ne zan yi game da wani magani wanda za mu iya kiransa ɗan hakin da ka raina. Wata itaciya ce Allah ya hore mana ita a ƙasashenmu na gargajiyar Hausawa, amma da yawa bamu san yadda za mu sarrafa ta ba, kuma tana da ɗimbin amfani a jikin ɗan adam. Amma daga ciki yau bayanin da zan yi kawai akan yadda take ƙara wa maza kuzari zan yi bayani. Ba komai bace ba sai bagaruwa. Bagaruwa tana da ƙarfin tasiri wajen ƙara wa maza kuzari, ta kawar da kasala. Idan ma kana da matsalar rauni ko saurin inzali, to insha Allahu amfani da ita yana kawar da wannan matsalar insha Allahu. Yadda ake yin amfani da ita shine, na farko ana samun 'ya'yan bagaruwan ko garinsu ko wanda ba a daka ba, sai a zuba a kan wuta, sai a tafasa ya dahu sosai sosai. In ya dahu sai a sauke, sai kuma a nemi dabino, normal dabino wanda aka sani. Shi ma dabinon sai a dafa shi, a tace ruwan da ake buƙata na dabinon. Sai a duk sanda za a yi amfani da shi, sai a ɗebo ruwan bagaruwa daban, sai a ɗebo ruwan dabino daban, sai a cakuɗa, sai mutum ya riƙa sha. Idan ka so za ka iya yi ka riƙa shan rabin kofi sau biyu a rana. Insha Allahu duk sanda kai sati ɗaya zuwa kwana 10 kana amfani da wannan haɗi, to za ka ga canji. Tana maganin saurin inzali, tana maganin ƙarin ƙarfi na namiji, sannan kuma tana kawar da yawan kasala da saurin gajiya. Bayan haka ma za ta iya yi maka maganinnika waɗanda baka ma sani ba, sai dai kawai ka ga kanka ka ƙara samun lafiya, ka dawo na gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.